Ni ne wanda ya ci zaɓe a shekara 26 kuma aka rantsar da shi a majalisar tarayya yana da shekara 27. Na kasance na kafa tarihin mafi ƙarancin shekaru a majalisar tarayya ta Najeriya gaba ɗaya. Sunana Ibrahim Muhammad, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Birnin Kebbi Kalgo Bunza a jihar Kebbi. To, alhamdulillah, majalisa mun shige ta kuma muna fatan mun shige ta da ƙafar dama, da yake daga shiganmu an yi zaɓen speaker da kuma mataimakin shi. Alhamdulillah, waɗanda suka ci sun samu mafi rinjaye kuma insha Allah mutanenmu ne. Bayan haka nan majalisa ta tafi hutu, so ba a fara hidimar majalisa ba tukunna sai bayan sallah insha Allah. Abin da ya fi burge ni a majalisa gaskiya shine tsarin yadda gidan yake. Akwai tsare-tsare kuma na ga akwai kishin al'umma Najeriya a cikin wannan majalisa. Wannan ya burge ni kuma yana sa ni farin ciki. Za mu yi shekaru 4 cikin sa'a kuma za mu zauna lafiya da mutanenmu insha Allah. To, na shigo siyasa a shekaru 27, wanda a dai majalisar tarayya ba a taɓa wanda ya shigo da irin wannan ƙananan shekarun ba. Allah ne ya kawo ni cikin siyasa. Wayanda suka sani sun san cewa yayana uwa ɗaya uba ɗaya yana takarar wannan kujeran dab kamin zaɓe Allah ya ɗauka ransa. Cikin haka ne al'ummanmu ta ji wannan kishi da suke yi mai za su mara mun, suka jawo ni suka sa na shigo na yi takara, kuma ba su bani kunya ba, suka zaɓe ni har na kai ga wannan kujera. Gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba tukunna. Gobe ta Allah ce, Allah kaɗai ya san abin da zai iya kawowa. Amma alhamdulillahi yanzu dai sai dai masu ganin ƙarancin shekaru, to su kuma ai su sani shekaru ba shine basira ba, shekaru ba shine ilimi ba, shekaru ba shine dama ba. Komai na Allah ne. Allah sai ya ɗauko wanda bai ma kai ni ba ya bashi in ya so. 'Yan majalisa gaba ɗaya da mu sababbin da tsofaffin gaba ɗaya kowa ya tarbe ni da hannu biyu, sai godiya gaskiya. Babu wani tsangwama, babu wani matsala gaskiya. Tuni dai a matsayina na matashi, abinda zan yi da zai bambanta da tsofaffin shugabanninmu shine zan koma cikin mutanenmu, cikin al'umma, in nema shawararsu, mu zama ɗaya da ni da su. Ni na kasance a matsayin wakili ne, don haka ba zan iya wakilci ba in ba a bani saƙo ba. Zan koma cikin mutane in ji koke-kokensu, sannan duk abin da zan yi zan zayyana masu su ji su gani su san dalilan da ake masu kaza. Ina ganin kamar yin haka zai ba su dama su ma su shigo cikin tsarin kundin mulkin su san me ake yi da su. Na yi tunani in yi haka ne saboda gaskiya mafi yawancin shugabanninmu na baya suna barin mu cikin duhu. Ba mu san me ake yi ba, sai dai mu ji labarin an ɗauki kaza ko an yi kaza cikin jarida. Insha Allah mutanenmu ba za mu bar su cikin wannan ba. To, manyan abubuwan da nake so in cimma a yankina matsayina na matashi suna da yawa. In na ce zan zayyana su, kila sai mun kwana a nan. Amma babban burina in ga al'umman Birnin Kebbi Kalgo Bunza sun ci, sun sha, sun ƙoshi a kan haƙƙinsu, halaliyansu, ba tare da sun yi zagayen roƙo ko neman alfarma wurin manya-manyansu ba. Ina da yaƙinin nan gaba kaɗan mutanenmu matasa maza da mata za su je makaranta su samu ilimi na zamani, su samu ilimi na addini. In rashin lafiya ya kama su, Za su je asibitocin da za mu gina musu su karɓa magani na zamani, su koma gida su gode ma Allah domin sun samu lafiya. Sai kuma mutanenmu su fita daga siyasan a ba su kuɗi kullum, su zauna gaban shugabanninsu su karɓa kuɗi a fita batunsu. Yana cikin matsalolin da na fuskanta musamman lokacin kamfen. Mutanenmu kansu suka sa a gaba, aljihunsu suka sa a gaba. Ina da burin insha Allahu in canza wannan tsarin mulki ko tsarin siyasa a yankina, saboda ba shi zai kawo mana ci gaba ba. Akwai tanadi musamman na matasa wanda muke tsarawa, za mu kira shi HAIL Initiative. HAIL Initiative cikin tsare-tsaren shi ya tanadi mu jawo matasa, mu taimake su ta fannin ilimi na zamani, sannan mu taimake su ta fannin samun ilimin ayyukan hannu. Ba wai dole sai ka shiga aji na makaranta ba. Za mu jawo mutane mu koya musu sana'an hannu, sannan mu ba su jari su je su yi sana'a. Sannan HAIL Initiative ya ƙunshi ba wai a ba mutum jari kawai a sake shi ba. Za a ci gaba da ba shi training, sannan za a ci gaba da jawo mutanen da muke ganin za su iya taimaka ma waɗannan matasan ta sana'ansu ya bunƙasa. Sannan wannan HAIL Initiative ɗin kuma zai ci gaba da neman dama na ayyuka, ko da na gwamnati ne, in za mu tsamo mutanenmu wanda qualification ɗinsu ya kai, sai mu sa su cikin ayyukan nan na gwamnati. Sannu-sannu cikin shekaru kaɗan wata rana za mu ga waɗannan matasan su ma sun kai ga babban matsayi insha Allah. 'Yan uwana matasa maza da mata, mu zo mu haɗa kai, mu gyara kanmu, mu yi tafiya ɗaya, mu nuna ma shugabanni magabata cewa mun san abin da muke yi. Domin in muka haɗa kai, muka yi abin ƙwarai, muka yi tafiya tare, mu gudu tare don mu tsira tare, wannan daman nan da shekara 4 ƙila ma a samu wanda zai buge ni ya shigo a 25 in ko 26. Dama ce Allah ya bani, amma kuma matasa ya ba wannan dama. Don haka Allah ya ba mu ikon amfani da wannan dama. Zan yi kira ga kowa ya zo mu haɗa kai. Ni mutum ne wanda koyaushe ana samuna. Don haka in muka yi tafiya tare, magabata za su ga cewa lalle lalle wannan dama na shugabanci namu ne ba nasu ba. Sai su koma gefe su ba mu wuri. Dama ana cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kuma mun fi su yawa.